Ana maganar mutum 800 sun mutu, domin 200 an tabbatar da sun mutu, 600 har yau ba a gansu ba. Amma ruwa ne aka yi na awa 2 da yawa, amma kaga ruwan ba albarka cikinsa. Kalli abin da ya faru a Danka mana cikin wannan satin da muke ciki. Ruwa ne aka yi mai yawa, amma kuma ya yi ɓanna da yawa. To haka damunar take, wani lokaci ruwan ya ɗauke, wani lokaci a yi kaɗan, wani lokaci a yi shi da yawa, amma kuma sai ɓanna ta biyo bayan ruwan nan mai yawa. Wani lokaci yanzu ɗin nan da muke magana, akwai wuraren da har yanzu ko shuka ba su yi ba, suna saurare. Akwai wuraren da sun yi shukar, amma sai sun sake wata don ta riga ta soye ta ƙone. Ka je waɗansu wuraren kuma su kuma za ga an samu ruwa. To haka damunar bana ta zo, haka ake ta wannan. Gashi yanzu muna watan 7, watan Julai. Kaga wannan ya saba ma abin da aka saba da shi a shekarun baya. To ya ku yan uwa musulmai, mu sani duk abin da kaga yana faruwa a duniya, tun kamin ya faru Alƙur'ani ya ba mu labari, manzon Allah ya gaya mana, kuma an gaya mana hanyar da za mu bi mu fita daga wannan halin idan hali ne mara kyau. To ya ku bayan Allah, mu sani babban abin da ke jawo irin wannan yanayin wanda muka yi bayani a baya shine yawan zunubai a kowane mataki na zunubi. Shirka ta mamaye al'umma, bid'o'i ga shi nan kullum ƙara shigowa suke cikin addini, ga kuma saɓon Allah, manyan zunubai da ƙananansu sun dulmiya cikin al'umman nan. Ka je ka karanta tarihin da Alƙur'ani ya bamu na annabawan da suka wuce da dalilin da ya sanya Allah ya halakar da su. Duk laifin da mutanen waɗannan annabawan suka yi Allah ya halakar da su, ba laifin da ba a yi a yanzu, ba laifin da ba a yi. To al'ummar da ta samu kanta a irin wannan yanayin, ka gaya min da Allah, ta ya za a yi ta samu rahamar Ubangiji? Ai ba zai yiwu ba. Mutanen Annabi Lut, abin da suka yi Allah ya halakar da su, ana yi yanzu a wannan al'umma. Mutanen Annabi Shu'aibu, abin da suka yi Allah ya halakar da su, ana yi yau. Mutanen Annabi Nuhu, abin da suka yi aka halakar da su, mutanen mu yau suna yi a yanzu. Fir'auna da su Hamana da Allah ya halakar da su a ruwa, abin da suka yi aka halakar da su, mutanen mu suna yi a yau. To ya Allah zai halakar da waɗancan, mu kuma ya ƙyale mu? To wannan shine babban dalilin da ya sa al'umma take samun kanta a irin wannan halin. Zunubai in suka yi yawa, zunubai na shirka, zunubai na bidiyoyi, zunubai na saɓan Allah. Wanne ne ba a yi a yau? Shirka, tsafi,